Bismillahirrahmanirrahim. Na cuce ta. Babi na 26. Ai ɗanki ne. In kin tsine mashi matsalarki. In ji Shahid da ke jingine da bango yana dariya. Sharif ƙara kunnawa ya ƙara volume. Ta bi shi da gudu ta koma ta kashe, suka ƙara komawa. Babu irin zagin da basu sha ba, amma ƙememe suka ƙi rabuwa da ita. Har sai da ta gaji, daga ƙarshe ta kashe kayan kallon ta zauna tana haki kamar wacce ta yi gudu. Wallahi ban san abin da ya faru ba, ubanku bai faɗa min ba. Ta ƙarasa maganar da zagi. Rage ƙarar suka yi sannan Shahid ya ce, "An ma raina ki wallahi, yanzu bari in ɗauko maki hijab mu kai ki har gida ki jiyo abin da ke faruwa." "To ku fara bani wayata," ta faɗa masu. Kallon juna suka yi suka tuntsire da dariya. "Wannan tsohuwa wallahi ke dai sai dai a barki." Sharif ya faɗa yana dariya. "Ai inna, in kin ga na baki wannan wayar to mun isa can gidan," in ji Shahid. Daman ta cika ta yi fam kuma tana buƙatar ta ga ɗanta kuma za ta faɗa mashi ya yi mata iyaka da su. Murja ta kira ta ɗauko mata hijab. Bayan wasu sekonni ta fito da hijab ɗin. Fisgar hijabin ta yi daga hannun Murja ta ɗora a kafaɗarta ta tashi kamar za ta tashi sama ta yi waje. Kallon Murja da ke tattare kofuka suka yi, Sharif ya ce, "Babe, ya ranar nan?" Ya tambaye ta yana ɗaga mata gira. Bata ce ƙala ba sai dariya suke, da sauri ta kwashe cups ɗin. "Babe, ƙilan mu dawo da mun ajiye Hajiya." "Me kike so?" in ji Shahid. Har ta shiga kicin ta leƙo ta watsa musu banzan kallo sannan ta shige. Ƙara dariya suka yi sannan Shahid ya ce, "Kin harari uwarki da ubanki." "Kar ka damu da ita, ta samu fresh boys sai yanga take. Remember she was not a virgin," in ji Sharif. Cikin dariya Shahid ya ce, "Ƙilan kishi ne, tana kishi ne da sauran mata." Bai ida ba Hajiya ta danƙara musu ashar wanda ya sa su barin wurin. Suna kaiwa gida suka yi parking sannan suka bata wayarta. Tana fitowa ta fara ƙwallawa Dad kira tun daga waje. "Isa, Isa," kawai take faɗa da ƙarfi. Yaran gidan da ke wasa a falon Hajiya Babba fitowa suka yi da gudu. "Inna, lafiya?" Ɗaya daga cikinsu ya tambaye ta. "Kin ci ubanki, ina ubanku yake?" Ta faɗa tana tafiya irin na tsofaffi sannan har lokacin hijab ɗinta na kan kafaɗarta. Dad ne ya fito, ya ga mom ɗin shi sai zazzaga bala'i take. Tana ganin shi ta fara, "Wallahi ka yi min iyaka da dukkan yaranka. Kar shegen da ya ƙara taka min gidana. Kar ka kuskura su ƙara zuwa gidana." Ta faɗa tana wuce shi zuwa part ɗin shi. Dad dai tsaye ya rasa inda ta dosa. Bin bayan ta ya, "Wani abu aka yi miki?" Ya tambaye ta. "Ni dai ka yi min iyaka da yaranka kawai, musamman waɗannan masu kama da shaiɗanun." Ta faɗa tana shigewa falon shi, shi ma shiga ya yi. Su ma zuwa suka yi suka gaida ta amma ko amsawa ba ta yi ba, sai bala'i kawai take tana ya raba ta da yaran shi. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Ina Yazidu?" "Yana ɓangaren shi," Hajiya ƙarama ta amsa mata. "To uban me ya yi muku kuka ƙi kulawa da shi bayan an ce bai da lafiya?" Ta tambaye su a taƙaice. Dukkansu shiru suka yi sai Dad ya yi ƙarfin halin cewa, "Wa ya kai miki wannan maganar?" Daƙuwa ta yi mishi, wato dai gaskiya ne bai da lafiya kuma ba ku kulawa da shi. "To ku faɗa min abin da ya yi muku," ta ƙara tambayar su. Dad zama yana neman hukuncin da ya dace da su Sharif don ya san su suka yi. "To tun da ba ni da darajar sanin abin da ke faruwa bari in tashi in tafi." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Dad ya ce, "Ki yi haƙuri inna, abin da ya aikata bakina ba zai iya furtawa ba. Amma mu je ya faɗa miki da bakin shi," in ji Dad. Harara ta watsa mashi tare da su Mom sannan ta miƙe, su Dad suka bi bayanta. Part ɗin Yazid ta yi suna biye da ita kamar wasu guards. Daman su Sharif na ɓoye cikin mota don sun san ba ƙaramin haushin su Dad zai ji ba. Suna ganin sun shiga part ɗin Yazid suka yi saurin fitowa tare da komawa bayan window da ke direct ɗakin shi. In dai za a yi magana da ƙarfi za ka ji. Kasa kunne suka yi kamar dole, Inna na shiga ta tarda Yazid rungume da Mufida suna barci. Dan da ta bashi tea ya ɗan sha, kwantawa suka yi tare. Yaran zamani babu kunya babu tsoron Allah, gidan surukai take kwance jikin miji da rana tsaka. Ta faɗa tana ƙarasawa bakin gadon. Dad da su Mom tsayawa suka yi bakin ƙofa.
Hannu ta ɗaga ta luƙa wa Mufida duka a baya, wanda ya sa ta farka a gigice, shi ma Yazid farkawa ya yi. Mufida buɗe ido ta yi ta kalli tsohuwar da ke tsaye kanta, ta yi saurin zare jikinta daga na Yazid. Ba ta ji kunya ba sai da ta hangi Dad da su Mom tsaye kamar ta nutse ƙasa. Shi ma Yazid shafa fuskar shi yayi yana kallon Inna tare da leƙawa ta gefe yana kallon iyayen shi. Fuskar Mom ya kalla, ya ga ta watsa mashi banzan kallo. Sauke kanshi ƙasa yayi don bai iya kallon Dad ba. Duk iyayen nashi sun yi mamakin ganin yadda ya koma, don Mom tamkar ta fashe da kuka take ji. Amma ba za ta iya cewa komai ba. Da sauri Mufida ta fita daga cikin blanket tare da sauka daga kan gado. Jikinta sai rawa yake. Allah ya taimaka Yazid ne kawai da ke sanye da boxer da singlet. Inna bayan Mufida da ke barin ɗakin ta bi da harara, sannan ta mai da hankalinta kan Yazid da duk ya susuce. Kai wannan ɗan cutan zamani ya ɗebo? Ta yi directing question ɗinta zuwa wajen Dad da ya harɗe hannunsa a ƙirji. Fuskar shi babu walwala, shi ma yana kallon yadda ya canza kamar ba shi ba. Wai ba da ku nake ba, sida ya kwaso? Inna ta sake tambayar su.
Yazid ɗaure fuska ya bai ce komai ba. Jin shirun ya yi yawa ya sa Inna kallon Yazid, kai uban me ke damunka? Inna ta tambaye shi. Bai ce ƙala ba, kan shi ƙasa yana gyara blanket da ke jikin shi. Wai ba ka ji ne? Dad ya daka mashi tsawa. Babu komai, ya faɗa kan shi a ƙasa. Baki Inna ta buɗe, lalle ma. Wato ba za ka faɗa ba ko? Inna ta faɗa tana nuna kanta. Ka faɗa kafin ranka ya ɓaci. Mom ta daka mishi tsawa. To a ƙyale shi mana haba, in ji Hajiya ƙarama. Nuna ta Inna ta yi da yatsa, ki yi min shiru ba da ke nake ba. Ta daka wa Hajiya ƙarama tsawa. Turo baki ta yi ta kau da kanta gefe, ni babu abin da ke damuna, in ji Yazid. So kake sai ranka ya ɓaci kenan, in ji Dad a fusace. Juyawa ya kalli Inna sannan ya fara cewa, wannan shegen yaron mugun mayaudari ne. Na aminta da shi, na fifita shi kan sauran yaran gidan nan, ashe ɗan iska ne ban sani ba. 'Yar yarinya da bata fi shekara 14 da haihuwa ba ya yi wa fyaɗe. Su Sharif buɗe baki suka yi. Yanzu 'yar yarinyar tana can da ciki babu wanda ya san labarinta. Shi ne yake wannan munafurcin wai yana nadama. Dad ya faɗa. Yanda maganar ke fita daga bakin shi ka san ran shi yana a ɓace. Inna mutuwar tsaye ta yi tare da riƙe baki, Mom kam ƙara fashewa ta yi da kuka ta bar ɗakin. Yazid kuma sunkuyar da kai ƙasa ya yi, Inna da ta gama buɗe baki sai cewa ta yi. To yanzu meye dalilin wannan ramar? Shi ne tambayar da ta yi wa Dad. Kallon mamaki Dad ya yi mata, ka tsaya kana kallo na, na ce ya aka yi ya rame haka?
Ta sake tambayar shi. Wai Inna baki ji abin da na ce ba ne? Na ji mana. Ai don fyaɗe ko ciki ba yau aka fara ba. Ko waɗannan banzayen ƙananan yaran suna yi balle shi. Baki Dad ya riƙe, haka su ma Sharif. Ban gane ba. Dad ya faɗa da mamaki a fuskar shi. Sharifu da Shahidu mana, mai gadi na sai da ya min kashedi kansu, wai in na fita suna kawo 'yan mata, balle shi Yazidu. Baki suka kama daga inda suke sauraron abin da Inna ke cewa. Mu je mu je, Sharif ya yi wa Shahid raɗa yana tura shi daga inda yake tsaye. Da gudu suka shige suka bar gidan. Shi ma Yazid ƙura wa Inna ido yayi yana kallon ta don ya tabbatar da abin da take cewa. Don a wannan lokacin ya mance da matsalar shi, a fusace Dad ya bar wajen. Inna kallon Yazid ta yi sannan ta ce, kai kuma shege ba an ce ana amfani da wani abu mai hana mace ciki ba, ta faɗa maganar ta da serious. Ɗaga kai ya yi ya harare ta. Hajiya ƙarama da ke tsaye bakin ƙofa tsuki ta ja ta bar ɗakin saboda takaicin abin da Inna ke cewa. Cikin masifa Inna ta juyo ta kalli bayan Hajiya ƙarama. Kin yi wa uwarki tsuki banza fitsararra, in ji Inna. Yazid dai gyara blanket da ke jikin shi yana hararar Inna. Na ce kai baka amfani da kayan zamani ne? Ƙannenka ba su yi wa kowa ciki ba sai kai banza soko, gaskiya ka ji kunya. Inna don Allah ki rabu da ni in ji da abin da ya dame ni, ya faɗa yana ɗaga mata hannu. Ka ci uban da ya haife ka, ni kake yi wa masifa don uwarka? Ta faɗa cike da faɗa. Yazid dai bai ƙara cewa komai ba. Haka ta ci gaba da zazzaga mishi faɗa, kuma ba a kan fyaɗen da ya yi ma yarinyar ba.
Faɗa take mashi sai a kan me ya sa bai yi amfani da abin zamani ba. Takaici da haushi duk sun cika Yazid. Daman ya san wannan ƙarami daga aikinta kenan. Haɗa kai da gwiwa ya yi yana tuna abin da Inna ta ce game da su Sharif. Allah ya sa wannan abun ba gaskiya ba ne, ya faɗa wa kanshi yana ɗaukar wayar shi domin kiran Mufida. Shahid na tuƙi Sharif da ke zaune kusa da shi sai saukar mashi ruwan bala'i kawai yake. Sai da na faɗa maka mu rabu da su tuntuni, wannan sirrinmu ne amma ka nace sai mun gano abin da ke faruwa, ga shi garin binciko na wani an binciko namu. In ji Sharif da ke huci. Tsuki Shahid ya ja, wallahi kana ƙara cewa wannan ni na jawo shi zan yi fakin motar nan mu ci uban juna yanzu. Bai ida ba Sharif ya katse shi da cewa, an je an faɗa, laifin uban waye in ba naka ba? Naka ne, ka san halin Dad. Ba mu san yanayin da zai ɗauka kanmu ba. Ya faɗa cike da tsoro. Shahid bai ce komai ba ya yi fakin motar gefen titi don daman ba su yi nisa ba. Ɗora kai ya yi kan sitiyarin yana tunani, shi kuma Sharif relaxing ya yi jikin kujerar motar yana breathing kamar wanda ya yi gudu. A hankali Shahid ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, Dad ba zai hukunta mu kan maganar wannan tsohuwar ba." Ya faɗa da muryar shi da ta fara dishashewa. Don duk da AC'n da ke cikin motar Sharif sai haɗa zufa yake saboda fargaba. Ɗaga kai ya yi ya watsa ma Shahid harara. Kana magana kamar baka san halin Dad ba, yana wasa da maganar wannan tsohuwar ne? Ka san duk abin da ta ce shi za a yi, ni dai ina jin tsoro. Allah ya sa kar Dad ya yi cutting allowance ɗinmu, in ji Sharif. Shiru ya ɗan biyo baya na wani lokaci sannan Sharif ya saki wani ɗan iskan murmushi tare da cewa, wai da gaske ne Yaya ya yi wa wata ciki? Ni har yanzu ban yarda ba. Ya faɗa da mamaki. Shi ma Shahid dariya ya yi yana cewa, amma Yaya is a disappointment, ji yanda ya rame kamar kan shi farau. Don da gani yana nadamar abin da ya yi. Dariya suka yi duka, wayar Shahid ne ya fara ringing. "The boss is calling," ya faɗa yana nuna wa Sharif sikirin ɗin wayar. Wallahi wannan tsohuwar Najdin ce ta ja mana, in ji Sharif yana kallon sikirin ɗin wayar da aka rubuta My Hero. Yana picking ya yi saurin sakawa a loudspeaker. Hello, bai ƙarasa ba Dad ɗinsu ya ce, ku same ni yanzu. Yana kaiwa nan ya katse wayar. Kallon juna suka yi Sharif ya haɗiyi wani abu sabida tsoro. Shahid hannu ya ɗora bisa kai, bayan wasu mintuna ya ce, kawai mu tafi, me za mu tsaya yi, in ji Shahid da ke juya kan mota zuwa gida.
Dija na nan kwance har ƙarfe 10. Wani irin barci mai nauyi ya ƙara ɗaukar ta, amma ba mai daɗi ba. Tana baccin tana firgita. Ƙudundune kanta ta yi sabida sanyin da take ji. Amma rana na fara dukan jikinta ta fara jin daɗi. Amma zazzaɓin da take ji ƙara gaba yake yi. Don inda za a auna ta da thermometer sai ta ba wa 48 baya. Abinka da Jos, babu mai mai da hankali a kanta. Kowa ta kanshi yake, amma wasu sukan tsaya su kalle ta na sakan sai su wuce. Wasu ko inda take ba su kallo. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Ganin mutane na wucewa da yawa ya sa ta yi ƙarfin halin miƙewa zaune. Ƙoƙarin miƙewa ta yi amma ta kasa. Ta koma jikin wani bango da ke gefe ɗaya ta jingina. Duk abin da ke faruwa tana riƙe da jakarta tare da magunguna da sauran biredin da ta saya. Tana buƙatar uwa a kusa da ita. Ba za ta iya yin komai ba, kawai abin da take so shi ne ta samu wuri ta huta. Ammi, ta faɗa a hankali tana nishi. Maganin da aka ba ta ta ɗauko. A hankali ta ɗaga kai ta yi wa mai saida ruwa alamar ya zo da hannunta. Da sauri yaron ya kawo ruwa ta miƙa mashi 10 ya ba ta ruwa ɗaya ba tare da ta ce uffam ba. Maganin ta ɓalla ta saka a baki sannan ta sha ruwa. Biredi ta yi ƙoƙarin ci saboda yadda cikinta ke mata motsi amma ta kasa. Ƙara ɗaga kai ta yi tana kallon masu wucewa ko Allah ya sa ta ga abin da za ta yi sha'awar ci. Allah ko ya sa sai ta hangi mai saida gurasa.
Sai ta ji tana buƙata.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.